Ya yawa.
Akwai wanda baya zuwa Juma'a sai Juma'a ƙarshe na cikin Ramadan, wai akwai wata falala musamman ne a ƙarshe Juma'a na ƙarshe na cikin watan Ramadan?
To, a bisa gaskiya, Juma'a na ƙarshe na Ramadan ba za a rasa falalanta ba, tana da falala. Amma ba falalar da zai sa mutum ya bar sauran Juma'a sai wancan Juma'a na ƙarshe ba ne. Domin duk mutumin da shi musulmi baligi wanda Juma'a ta wajaba a kansa, in ya bar Juma'a har sau uku, to Allah Ubangiji zai yi masa uƙubar ƙeƙashewar zuciya. Kuma Allah Ubangiji zai kama shi gobe a lahira ya azabta shi. Saboda haka dole musulmi ya je sallan Juma'a, ya yi sallan Juma'a, ba dalilin da zai sa ka ka bar sallar Juma'a. Kuma abin da ake cewa sallar wato Juma'a na ƙarshe tana da bambanci da sauran, ba haka ba ne. Ita ma kamar sauran wato kamar sauran juma'o'i ne, sai dai da yake ita ce Juma'a na ƙarshe wadda za a ninninka ta har guda sau 70, to lalle ta fi sauran juma'o'i waɗanda za su biyo bayanta. Amma kowace Juma'a cikin wato azumi ana rubuta ta Juma'a 70 70 ne ga mutum. Saboda haka musulmi ya kamata ya je halarci sallar Juma'a.
Mai shan giya